Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar TikTok da al'ummar duniya gabaki ɗaya. Da farko dai ne muku sallama irin ta addinin Musulunci. Mai magana Ambassador Rashida Adamu Abdullahi Mai Sa'a, shugabar mata jarumai ta Association of Kannywood Female Artists a kafa, sannan kuma mataimakiyar shugaban ƙasar 'yan fim ta Arewa Filmmakers Association of Nigeria, wato Vice President, Arewa Filmmakers Association of Nigeria, sannan kuma trustee ta Arewa Filmmakers of Nigeria. So gaskiya ban fiya fitowa ne magana irin waɗannan abubuwan da suke faruwa ba a matsayina na shugaba, amma alal hakika akan magana Adam A Zango ɗin nan, duk wani group da nake ciki na Kannywood, duk abubuwan da suke tafiya ina gani, amma ban yi magana ba. So amma ina son na yi magana ne a buɗe kamar yadda ake yin maganar a rurrufe an ki a buɗe ta. Magana domin Allah, duk maganganun da Adamu ya faɗa, wallahi wallahi ba wata magana da take ta ƙarya a cikin magana da Adam A Zango ya yi. Duk mu faɗa wa kanmu gaskiya, kowa industry, kowa a masana'antar nan ya san ni idan har na fito na faɗa magana, to fa ni fa ko akan gaskiya ko kashe ni idan za a yi, wallahi sai na faɗe ta. Shi yasa wani lokacin ban fiye son yi magana ba. Maganar Allah, yau a ce idan ma wani abu ne yake damun Adamu Zango, akwai ciwo ka zo ka gina mutane kuma su zo su daina ganin mutuncinka. Abin da ya kamata duka mu ba mu faɗa wa kanmu gaskiya. Yau idan Adamu ya fito ya faɗi wata magana, ya ce ai wane kaza, wane kaza, ko kuma a masana'antar fim ba a kyauta mishi ba, kamata yi shugabanci ya kirawo Adamu, a zo a zauna da Adamu a ji meye matsalarsa. To me amfanin shugabancin da aka yi? An yi shugabanci ne domin ɗaya, idan yana cikin wata damuwa a kirawo shi, ko kuma in yi ba daidai ba a kirawo shi a ladabtar da shi, ko kuma in yayi abin da bai dace ba a kirawo shi a yi mai magana. Dole dai na riga na san magana ta wata ba za ta yi wasu daɗi ba. Ko akan maganar zancen aure da Adamu yake, akwai mutumin da yake iya hammala bakin ciki a ransa, akwai kuma mutumin da wallahi baya iya hammala bakin ciki a ransa, dole sai ya fito ya faɗa wani ya ji sannan hankalinsa zai kwanta. Akwai mutumin da yake wannan haka Allah ya mishi baiwarsa, ba wai yana yi ko dan tozarci ba. Ba mutumin da zai so ya tozarta kanshi, ba mutumin da zai so ya ɗauko issue ɗin family ɗinsa ya ce zai kawo shi social media ya faɗa, babu, sai wanda bai san me yake yi ba. To amma akwai wani abu da idan ya ci ka, ya ƙure ka, ya kai ka bango, sanda ma zaka zo kai magana baka sani ba. Akwai kaddara ta rayuwa da Allah yake jarabar bawansa da aure da haihuwa, da ba kaddarar da Allah baya jaraban bawansa. Kuma Allah da kuke gani baya yin ba daidai ba, duk abin da Allah ya daidai ne. Allah kuma baya sabon aiki. Tun lokacin da aka halicce ka, tun lokacin da aka rubuta maka kaddararka. An yi magana akan matan Adamu, da Adamu ya yi aure ya rabu da matansa. Wallahi wallahi, to me, in dai ni ce producer ko na isa, wallahi ba zan ɗauko mata Adamu wacce bata taɓa yin fim ba na ɗora mata kyamara, wallahi ba zan yi ba. Saboda mutuncin ɗan uwanmu na masana'antar mu da muke tare da shi, dole mu kalli wannan abin fa. Dole sai mu ne wa junan mu uzuri. Amma ka zo mata Adamu ta zo har rububinta ake, ai mata Adamu ya Zango ce a sata a fim. To me ribar kan kayi? Me ribar ka? Baka da wata riba idan ka yi haka. Ni tun da na fara fim, ina jin ranar da aka fara dora min kyamara a duniya, da Adamu Zango aka dora min kyamara. Kuma Adamu Zango yana cikin mutanen da yasa aka sani a wannan fim ɗin da na fara yi na farko a rayuwata, Jariya. Ba zan taɓa manta da wannan alkhairin da ya min a rayuwata ba wallahi. Duk abin da na zama industry shine sila. Kuma duk wani wanda ya gani ya fim da ni ko ya mu'amala da ni ta rayuwa, Adam A Zango, ni ina ɗaya daga cikin mutanen da Adamu zai bugi ƙirji ya ce shi ya saka ni a fim. Shi ya fara saka ni a cikin fim ɗin Abubakar Sani, Taraliya, sorry, Jariya. Muna cikin fim ɗin Abubakar Sani, mun gama Jariya kaf, mun gama shi, mun an gama, an fara editing, Ali Nuhu ya saka ni a cikin wani fim, Taraliya. Na yi fim ɗin Taraliya ko sun biyar ne ko shida, na bar masana'antar gaba ɗaya, na ce ni ba zan iya fim ba, akwai wahala. A lokacin ma na tafi Saudiya tun azumi, ban dawo sai bayan babbar sallah. Muke magana da Adamu, mi waya da shi, har mahaifiyata ta kira Ali Nuhu ta magana da shi, ba zan taɓa mantawa ba. Akan magana zancen fim, ta ce sun bani na yi fim, amma fa Adamu shi ne silar shiga ta, shi yasa aka ɗauki fim sun kutukum aka yi mini. Shi yasa ni kuma lokacin da na yi sa'a, duk fim ɗin da zan yi a kamfani na har kawo yanzu, in zan yi producing ɗin fim, Adamu yana cikin characters ɗin da zan saka a cikin fim ɗina. Ina ɗaya daga cikin mutane, so ina ɗaya daga cikin wa'anda Adamu A Zango idan ya ce ya gina mutane a masana'antar nan, ya gina, saboda ba abin da ban zama ta silar fim ba. Na yi aiki da gwamna, na yi aiki da shugaban ƙasa, na yi aiki da matar shugaban ƙasa, na yi aiki da ƙungiyoyi, duk silar dalilin fim. Na ɗaukaka a fim, na kai mutane maka a fim, na yi, na yi, na yi, na yi, na yi, na yi a fim. Ban san iya adadin abin da ne ba wallahi a industry da arzikin fim. Na gina gida, na siya mota, na gina wani gida ma, na kai wani maka, na ɗauki nauyin wani, duk ta silar fim. Kai na jari na da nake kasuwanci da shi yanzu, ta silar fim na same shi wallahi.
So Adam A. Zango yana cikin ɗaya daga cikin mutanen da har abada ba zan daina mishi addu'a ta fatan alkhairi ba. Amma ina so mutanen mu su gyara kalamansu akan Adamu. Magana zance a cewa Adamu ya samu matsala, ya haukace ko yana surutai, wallahi wallahi akwai abin da yake sa mutum idan sai rufe yayi magana da bai taɓa tunanin zai kawo akai ba. To ya kamata mu uzuri. Ni abin da nake so a matsayina na jaruma kuma shugaba a masana'antar nan, mu janyo Adam A. Zango a jikinmu, mu ji menene damuwarsa, number one. Sannan kuma irin mu irin mu da irin waɗanda Adam A. Zango ya taimakawa su kusanci Adam A. Zango kamar yadda ake kusantar sa. Ni ban taɓa barin Adamu ba, ya sani zai ga bidiyo na. Wallahi wallahi Adamu ya sani zai ga bidiyo na. Ko ban haɗu da Adamu ba, zan yi shekara 1, shekara 2 ban haɗu da Adamu ba, amma ba zan taɓa yin wata ko sati da Adamu ban yi magana da shi ba a social media, a WhatsApp. Idan bai min magana ba, zan mishi magana. Haka muke wannan rayuwa. Kuma lokacin da muka yi rayuwa ta aminci, ta rayuwa da ni da Adamu, Allah ji kan Ahmad S. Nuhu da Sadiq Mafiya, mun yi wata rayuwa wacce kowaye a duniya idan ɗaya rasa ɗaya dole sai ya shiga damuwa. Wani abu ma zai iya damun shi, tunda 247, 24 hours bacci ne zan ce kawai yake raba mu wani lokacin. To amma wannan abubuwan da ake da maganganun da ake, Allah ya sani ni bana jin daɗi. Adamun nan da damuwa a jikinsa, abin yana damun shi na rashin mutanen da ya ga ya isa da su. Sun ba wai ba hasada ba ce, kar ku ce wai hasada ce, saboda na ji a group group ɗinmu ina ta biyun ɗin maganganun mutane, ina jin wani yana cewa hasada. Kun ga number one, Adamu bai rasa kuɗi ba, bai rasa gida ba, bai rasa ɗaukakarsa da Allah ya bashi har gobe da jibi. Adamu ɗaukakarsa tana nan. Adamu yana cikin mutanen da Allah ya ɗaukaka wanda mu ma muke alfahari da irin wannan ɗaukakar da har yanzu duniya ta kasa mantawa da mu. Duk inda muka shiga sai an so mu, duk inda muka shiga sai mun samu fans, sai an bi mu, sai an yi murna, sai an yi alfahari da ganin mu, kuma wallahi sai an ɗauki hoto da mu. Akwai wannan ɗaukakar har gobe da jibi a jikin Adamu. Allah bai janye mishi ita ba, sai ƙaro mai ita yake yi. To amma abin da nake so mutane su gane, iri irin mutanen da Adamu ya taimaka a rayuwar duniya ya kamata su janyo shi a jiki. Kuma kai ma Adamu, ina miƙa maka wannan shawara ce nake baka a matsayin ni na ɗauke ka ɗan uwana na jini. Wallahi ban ɗauke ka ɗan uwan industry ba, saboda kai ka riga ka san wace ce ni a gurinka. Duk abin da zai taso naka, wallahi bakin rai nake yi, bakin fama. Kai ka sani kuma kai shaida ne, kuma Allah ma ya sani. Ba abin da baka gani ba na hassada a rayuwa. Dole wani abin sai ka rinka saka haƙuri a cikin rayuwarka. Kar ka manta fa Adamu, har gidan yara an kai ka, an kai ka prison dan kiyayya. Kuma Allah subhanahu wataala ce duk mutumin da ya shiga kurkuku wallahi sai na ɗaukaka shi. Ka sa wannan abin a cikin kwakwalwarka kuma ka saka a cikin kanka, kai ba wani ba ne, dole sai an maka hasada, kuma dole wanda ka taimaka din sai maka. Amma abu ɗaya ni nake so da kai, ka rinka saka haƙuri a cikin ranka, saboda mu idan muka ji ana faɗan magana akan ka ba daɗi muke ji ba. Kuma duk duniya industry zan bugi ƙirji in ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wanda ya taimake ni, ba wanda ya taimake ni in banda Adam A. Zango da ya sa ni a fim, sai Sadiq Mafiya da ya rinka backing ɗina a rayuwa, yana nuna min ya za a nemi neman kuɗi, sai Ashir na goma, Ubangiji subhanahu wataala Allah ya bashi lafiya. Wa'annan mutane ukun har mutu ba zan manta da su a rayuwata a masana'antar fim ba. Kuma ba shara a tsakanina da su, wallahi sai fatan alkhairi. Kuma na san sun min, amma ni ba wanda zai fito da ƙirji ya ce min fim. Da kuɗi na nake yin fim, kuma da kuɗi na na yi suna a fim. Kowa ya san sa'a shi ya fito da ni. Kuɗi na ne, da kaina na fitar da kuɗi na na juya kayana. To gaskiya yan industry ya kamata mu haɗa kanmu, mu daina wa ƴan uwan mu hassada, mu
To jama'a, assalamu alaikum. Ina wa kowa fatan alkhairi, ina kuma fatan ayi sallah lafiya, Allah ya maimaita mana. Wannan sako ne na musamman zan miƙa wa Adam A. Zango, da kusan ni ban fiya shiga social media ina maganganu ban. Kun gani a nan kawai waƙa nake ji kowa sai na koma ne shiru. So amma wanda na ga ya kamata a ce mun fito na miƙa wannan saƙon musamman a matsayina na shugaban ƙungiyar Murya Ɗaya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan abu da kake faɗa, Adamu Zango, ka yi daidai. Saboda kai kaɗai ne dama wanda za ka fito ka yi magana duniya ta karɓa a san halin da ake ciki a Kannywood. Waje ne wanda yake ba abin da aka sani sai wariyar launin fata. Amma abin da ya sa mu ɗin ba mu ce komai ba ko kuma abin bai damu mu, saboda mun san ragamar shugabancin ba a hannun Kanawa take ba. Saboda Kanawa suna da karrama mutane, ba su da ƙyashi, ba su da bakin ciki wallahi. Ai ga mu a cikin Kano mun zauna shekara da shekaru, mun san menene ba Kano. Amma tun da shugabancin nan ya shiga hannun 'yan awon igiya, shine suke yin abin da suka ga dama. Daidai da duk wani abu da za a kira wanda za a raba kuɗi, sai dai yasu yasu. Duk wani abu na taro wanda za a yi kira ko daga gwamnati ko wani abu, ba za ka ga iri irinmu ba da makamancin irin mutanen da ka lissafa. Sun riga sun mai da abun gadon gidansu, mu kuma mun sa musu idanu. Suna nan suna yi daidai da Kannywood Vanguard ɗin nan.
Wallahi ban taɓa tsintar sunana a ciki ba. In ban da albarkacin Allah Ubangiji ya sa ina cikin Two Effect Empire, da yanzu ni a maganar fim da sai dai wani magana ake yi na daban, amma ba wai a ganna a matsayin ɗan Kannywood ba. Sai shigowar Arewa 24 ɗin nan da ta shigo ta samu wasu mutane waɗanda aka yi watsi da mu, ta ɗauko mu take ɗan yi da mu ɗin. Amma batun haka babu wani abu sai dai yasu yasu. Yau ɗin nan an ce gwamna yana kira su za su ware kansu. Yau an ce a'a, ‘yan Rufa'i ya ba da wata gona sun je sun sayar, su za su ware kansu su raba kuɗin. Su suka san daɗin kuɗi, su suka san kansu. Sannan ai an yi mulkin a baya, mun ga yadda Kanawa suka riƙe mulkin. Sarari ɗan Dishi ya yi bakin ƙoƙarin shi, Ibrahim Mandawari yana nan mai anguwa, mun gani su Hamisu Iyantama. A yau gaba ɗaya Kannywood ba ta maganan irina, ba ta magana kwata-kwata irin su Bafansi, irin su Abubakar Reshe, irin su Lilisko, irin su Malam Haruna Aliyu, irin su Malam Alkasim, irin su Bala Anas. Completely gabaki ɗaya yadda ka san gaba ɗaya mu ba 'yan Kannywood ba ne. Irin su Malam Kabiru na Congo. An zubar da mu, duk wani abu da zai taso wanda ya jibanci ya samu harka ne na raba kuɗi ba mu a ciki. Harka ne wanda za a kirawo a zo a yi fim wanda za a amfana da shi ba mu a ciki. To saboda haka muna nan muna gani, dama kai muke jira ka fito ka yi magana. Saboda maganar ka ita ne za ta fi dogon zango, ita za ta fi mizanin da za a je a san abin da ake ciki. Da wannan damar kuma nake so zan yi kira ga Dr. Hussaini, malamin da'awa baya fushi. Yadda kake ikirari da kai malamin da'awa ne, to ka zauna a da'awa, ka kira abin da Allah ya ce, Annabi ya ce da sauransu, ka bar wa Allah shirya. Ka daina ƙirƙirar abokin gaba ko ka ƙirƙiri wani abu da zaka ce gashi nan kana kiran kanka malamin da'awa, amma a'a, ga wasu archives da ka tara na mutum dan ka cutar da shi wai, ko kuma ka riƙa zaƙulo waɗannan abubuwan kana tona mai asiri. Malamin da'awa baya haka. Kuma duk sanda Allah Ubangiji ya rufa wa bawan shi asiri, ba daidai ba ne ka riƙa ɗebo asirin mutum wanda wasu ɓangare na wasu mutane da kuma ƴan uwa da ƴaƴa da dangi suke kallon shi a Allah ya rufa mai asiri, ka riƙa tona mai asiri kuma ka riƙa ikirari da cewa kai malamin da'awa ne. Ina kira gare ka da ka yi ƙoƙari dan Allah dan Annabi ka janye irin waɗannan abubuwan da kake yi. Ka yi ƙoƙari duk mutumin da yake ba daidai ba, ka jawo shi a jikinka kusa da kai, ka tabbatar mai da kurakuran shi, sannan ka taya shi addu'a Allah ya shirye shi. Wannan shine shawarar da zan baka, domin Annabi ya zauna da Yahudawa, ya zauna da mutumin da ke cutar da shi, ya zuba mai shara a cikin gida da sauransu. Lokacin da bai ga sharar ba yake tambaya lafiya, aka ce bai da lafiya ne, kuma ya zo ya tallafa mai ya taimaka mishi. Shi malamin da'awa koyi yake da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba yaƙi yake ko kuma faɗa ba da mutanen da yake son ya shiryar da su. Ka yi ƙoƙari ka janye waɗannan zafin zuciyar naka da kuma abubuwan da za su ja maka cewa a'a, akwai wani grudges, wata ƙiyayya ne ta musamman tsakaninka da mu ɗan Kannywood. Ka yi wa'azinka, wanda Allah Ubangiji ya tabbatar da zai shiryar da shi zai shiryu. So saboda haka musulmi ɗan uwan musulmi ne, ba shi da amfani musulmi ya riƙa cutar da musulmi, ko kuma a'a ya tara wasu makamai waɗanda yake ganin zai yaƙi musulmi ɗan uwan shi. So jama'a, assalamu alaikum, sunana
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al'ummar musulmai na faɗin duniya, ina kowa da kowa barka da sallah. Ko ban gaya muku ba, sunana Muhammad Nasir, wanda aka fi sani da Horo ɗan mama mai Allah, masoyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yaron Adam A. Zango, amanar Adam A. Zango na haƙiƙa ba kwana-kwana. Al'umma, mai gida, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka san ita rayuwa daman haka ta gada. Duk abin da ka faɗa babu ƙarya a cikinsa wallahi. Na rantse da girman Allah babu ƙarya a cikinsa. Amma ni ba abin da zan iya ce ma da har wasu mutane daban suka iya kiran ka waya, ka ga mahimmancinsu, ka san wane ne su a wajenka, ka cire abubuwan nan. Na ji daɗi. Amma ni ba abin da zan ƙara tausa ka yi haƙuri, saboda harkar rayuwar yanzu ta zama riya. Yau idan mutum abu ya baka, burinsa a kafa ma waya a ɗau hoto a cewa na ya bada abu. To irin abubuwan da kake yi wanda a gabanmu wanda ba a gabanmu ba, da a ce waya ake kafa ma ana karɓa tukunna a haska, To Allah ya san abin da mutum zai kalle ka da shi a manufarsa, saboda yanzu rayuwar ce ta zama haka. To amma kana yi dan Allah ne, kuma Allah shi zai biya ka. Kar ka manta akwai wata waƙa taku da kuka yi wanda ake cewa Adamu Zango riƙe Allah, in dai ka riƙe la haula babu wanda zai zo ya yi ma illa. To ka riƙe Allah ɗin, tunda kana tare da Allah, kana tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ka yi haƙuri, ba abin da zai faru da kai. Cin amana da yawa da yawa, amma wanda mun sani wasu ba zan iya kiran sunansu ba fa, amma akwai harshe mai damo. Akwai lokacin muna Kaduna ma akwai kuɗi a mota wajen miliyan 4 ne. Wani daga cikin mutane ya zo ya ce ai kuɗin nan an sace su an kwashe, kuma alhalin ƙarya ne. Mu mun san komai, amma dole baka ce ƙala baka ce ba, ka tura musu aniya. Ba zan manta ba, akwai wanda ƙiri-ƙiri ka ba shi kuɗi ma ya je ya ɗauka ya kashe, baka ce komai ba. Wanda duk wannan tonan asiri babu shi, saboda duk wanda ya rufa wani asiri Allah ya rufa masa. Mutane ba su sani ba ne, akwai maganar da idan muka fito muka yi a kanka, ko kwance ni idan na fito ne a kanka, za a ce ai ƙarya ne domin ina kare ka ne ko in kare ka don mai gidana. Kuma na rantse da hukuncin Allah gaskiya ne. Ina tunanin ba zan taɓa mantawa ba, akwai jarumin da yana nan a Kannywood wanda saboda tsabar wata yaudara ma da yake yi don domin yake wa kansa, don kansa yake wa, har sa yake ce ma actor ɗan aljanna. Sai gashi kuma, sai gashi daga cikin mutanen da suke nema su kai ka ƙasa suna cin mutuncinka, sai gashi da su suke shawara da shi. Amma duk ba wannan ba ne rayuwa, duk ka tayi ka tura mutum aniyarsa. Wanda wallahi a gabana wani taimako da kai masa wanda kowa ki masa ba abin da bagana da bai zo ya gaya ma akan mutane ba. To amma kai ba mai irin wannan rayuwar bace da zaka fito ka ce wani ya ce min kaza. Ka kau da kanka. Lokacin da ka ɗau zunzurutun kuɗi ka bashi, da ka bashi kuɗin nan ya je hidimomin gabansa wanda za a yi a gidansa, fitowa kai faɗa a midiya ka ce na taimaki wani, baka ce baka ga faɗa ba, ka masa dan Allah ne. Kuma da ƙarshe ya zo da shi ake haɗuwa ana cin duniyarka. To kai haƙuri, Allah na tare da kai. Akwai abubuwan da ba zan iya tonawa in faɗa ba, wanda kama kai ma wanda ka ce ba za ka iya tona ka faɗa ba, ai akwai abubuwan da ka manta su da yawa wanda kuma suna nan kaina, wanda kuma a gabana aka yi su. Ai ba sai ka ɗau kuɗi ka bai mutum ba. Akwai wanda ta sanadiyar ka sun dafa ka, Allah kai yawa ɗaukaka, ba wayanka ba ne, kai yawa ɗaukakan, amma suka dafa ka suka yi tsami, su ma suka zama wani abu. Amma yanzu ƙoƙari suke yaya za a yi su kwantar da kai ya kasance ba a maganar ka. Kuma mutane ba za su gane ba, irin su Adam A. Zango a masana'antar Kannywood, Allah ne yake yin su, sai dai ku yi haƙuri. Ire-iren wa'annan mutanen idan na fara gaya, akwai mutanen da a gabana na rantse da girman Alƙur'ani ba sa iya baka hannu, suna raɓe-raɓe, amma yau su suke fitowa ko su har suke ba da kuɗi domin ya za a yi a tozarta ka, ko kuma yaya za a yi ka kasa, ko kuma ga wai har mutum yana furcin aini so nake wane min magana ko ya min wata kaza wai inda ke shi. Ka ji fadan jahilci, ka ji fadan jahilci. Wai mutanen nan wai su suke so ma wai su da ki Adam A. Zango. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A gaskiya maganar da ka faɗa, Ubangiji Allah ka raba mu da butulci, darajar Annabi Muhammadu. Allah kar ka ba mu ikon da wanda ya taimake mu ko yaya ne, Allah ko mun ba a ce baka kuskure ba, kana kuskure, amma duk mutumin da ya taimake ka idan ya yi kuskure, ko me kai kudirin zaka masa, sai ka yi kudirin a'a wannan fa ya taba min abin alkhairi, to sai wannan alkhairin ya goge wannan kuskuren da ya ma, ka yi haƙuri. Amma mutanenmu ba a san da haka ba. Yau idan kana masana'antar Kannywood kana nema, ko kuma a ce yau Allah ya ma wani nufi, sai kaga mutane sun mata, kuma 'yan masana'antar wai su a tunanin su mai yasa zaka zama haka, ba kai ya kamata ka zama haka ba. Ka ji fa, ka ji fa wata jayayya da Ubangiji da Allah. Oke, wato shi dan baya ɗaukan abu Zai bada ya ce to bara in zan miƙa ma sai an yi hoto. Shi yasa duniya suke ta kallon abubuwan nan. Wallahi ba zan taɓa manta ba kalmar da ya faɗa na mashina 10 nan, haka aka yi su a Kaduna. Akwai motar da wanda da azumi ma wanda za a ba motar da azumi, ba zan taɓa mantawa ba. Azumin nan na rantse da girman Alƙur'ani ko 2000 Adam A. Zango lokacin bai ne muna Gwamna Road da yamma, don a lokacin ba wuta, ko man da za a sa a janareto wallahi babu kuɗi. Haka aka ɗau motar nan aka ba wannan mutumin ya tafi. Amma wallahi mutumin a yanzu misali ko da magana suke da shi ana bira, billahi allazi la ilaha illa huwa, ni na sani hadda shi ake cin duniyarsa. Ni ba zan kama suna ba, amma shi mutumin in ya san kansa wata ran ya min magana zan fayyace masa, saboda za ka gan shi lumbu-lumbu ne. Na rantse da girman Allah hadda shi ake cin duniya Adam A. Zango. Kuma a gabana an masa abubuwa da dama. Ni nan akwai jaka wadda kowa ya sani, jaka ce kamata laptop a wajena, kuɗin Adamu ne anna billahi lazi sai ya sati a wajena. Daga nan gida nan tafi ba wanda ya sani, sai dai tafi da White House a zuwan ba kuɗi bane. Sai ya sati a wajena, sai dai ya ce min ko daren ya kira ni ya ce ka baiwa na kaza. Ni kaina ban san adadin su ba. Na rantse da girman Alƙur'ani sai dai ce ka bewa na kaza. Kuma darajar annaba tun da nake da jakan nan, in ba ya ce bewa na kaza an buɗa in ga meye ɓangaren nan ba, na rantse da girman Allah ₦5 bata taɓa burge ni a wannan kuɗin ba, na rantse da hukuncin Allah. To amma rayuwar mutane ba kwa adalci. Abin da ya faɗa magana ce ta gaskiya. Yau idan na ma adalci, idan ka ga yaya wani wai sai ka ga wai wanda ya wahalarci idan ya ji za a ci masa mutunci, wai har da shi ake haɗa kai yana ba da like ɗin ga yanda ya kamata kai masa. Ka ji faɗan butulci, ka ji wannan rayuwa dan Allah dan Annabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi ba zan taɓa mantawa ba, saboda lokacin a cikin yaran Adamu ni mara kunya ne misali. Kai Adamu lokacin mun fito daga gwamnatin na tuƙo mota za mu tafi, za mu je Balangu. Sai ya kalla yake cewa kai horo ina tsoro wata ran karka min butulci, sai na yi dariya. Har gobe wata ran mun zo na sai in muka tuna wani dariya ce gashi kuma rayuwa. Saboda ni ban iya wannan rayuwa ba. Yau ko laifi ban ce Adamu baya min laifi ba fa. Yau ko laifi ya min idan ne kaza zan iya ban a'a to ai ya min laifi ya bata mare, me ya min na alkhairi da zai goge wannan laifin? Haka ake rayuwa. Ba ka ringa target din rayuwa mutum wai kai burinka yaya za a yi wane ya faɗi, kuma wanan nan fa ba kai ka ɗora shi ba, Allah ne ya ɗora shi. Ba kai ka ɗora shi ba, Allah ne ya ɗora shi. Ka ringa tunanin wai yaya za a yi wane ya tozarta ya faɗi. To kai haƙuri ciyama, kai haƙuri, kai haƙuri Adam A. Zango. Na ji daɗi da ka ji maganar da mutanen da suka ma magana. Allah na tare da kai. Ka ci gaba da riƙe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na rantse da hukuncin Allah ba za ka yi baya ba. Ni ba gani ba. Me ba a faɗa min kai akwai jarumin da ya kalle ni da ya ga ina sai da guguru ya ce mini billahi lazi wai zan ba da su ina jarumi ina talla. Har gobe ina kallon sa da wannan maganar. Mu ba gashi asiri na yaro ba, kuma kana ƙara bani spot akan abun da nake yi kar in fasa.